Wannan saƙo ne daga Kabiru Jagaba Awareness Forum. Matsalar tsaron jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin abin da ya addabi al'ummar har suka ga cewa sun gaji da gwamnatocin da suka wuce. Suka yi sha'awa tare da muradi da buƙatuwar na mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, na ya fito ya jagorance su, saboda kyautata masa zato da tsammani da suke yi na cewa zai iya yunkuri domin ganin cewa an samar da zaman lafiya. A lafazin mai daraja gwamna a koda yaushe, da ikon Allah, da yarda Allah za mu yi kaza, da ikon Allah, insha Allah, abinda mai daraja gwamna yake faɗa kenan a koda yaushe, a kuma kowane irin al'amari ya sawa gaba.
To, da ikon Allah, in Allah ya yarda, idan Allah ya ba mu wannan mulki, za mu yi ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun kawo zaman lafiya a jihar mu da wannan karamar hukuma, insha Allah, insha Allah. Na san abin da ya addabe ku, wanda shi ne yake ci mana tuwo a ƙwarya baki ɗaya, irin maganar tsaro da ya addabe mu.
Kada mu bari a yi amfani da mu ta hanyar da bata dace ba wurin aiwatar da abubuwan da ba su dace ba akan abin da ya shafi tarwatsa zaman lafiyarmu. Shin wace muhimmiyar rawa zaɓen mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, ya taka ganin cewa an magance matsalar tsaro? Shin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan abin da ya shafi matsalar tsaron jihar Zamfara? Waɗannan amsoshi ne da aka samu daga bakin 'yan adawa, ba ma daga 'ya'yan jam'iyyar PDP ba kawai.
Sannan shi gwamna mai ci yanzu yana iya ƙoƙarin shi ba jami'an tsaro gudunmuwa na yaƙi da 'yan ta'addanci, shine Dr. Dauda Lawal. Da Bello Turji ya addabi mutanen mu, sata shanu, garkuwa da mutane, sa haraji da sauransu, da kisa na sojoji da civilian. To, a hakikanin gaskiya, kwana 2 zuwa 3 ya an samu matsin lamba, an kai yaƙi a maɓoyar shi, wanda yanzu sun tarwace, ba a san inda ma suke ba. To, gaskiya ana samun sauƙi.
Haka zalika, Wamban Shinkafi ya bayyana irin nasara da muhimmiyar rawa da mai daraja gwamna yake takawa akan abin da ya shafi ayyuka na raya ƙasa, wanda yake cewa matsalar tsaro da yaƙi da 'yan ta'adda ba ta hana mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, yin ayyukan da suka shafi tsaro ba da kuma taka muhimmiyar rawa akan abin da ya shafi ayyukan raya ƙasa.
Sannan yana ayyukan raya ƙasa. Wannan matsala ta matsalar tsaro ba ta hana shi gine-ginen tituna ba, asibitai ba, da gyaran makarantu.
Wannan babu siyasa suke kenan.
Babu siyasa ce. Ai abin da muke magana, magana ci gaba ake Dan jihar Zamfara ne ni, dan Najeriya ne, kuma za ka yi ma kowa adalci.
Gaskiya ne, yawa.
Wasu suna cewa federal government, wato gwamnatin tarayya, tana ba da gudunmawa domin ganin cewa an samar da tsaro. Wannan gaskiya ne, abubuwa daga federal government ana amfani da su saboda tsaro ƙarƙashin federal government yake. Amma ko kana da labarin cewa hubbasa da yunkuri na mai daraja gwamnan jihar Zamfara a matsayin shi na jagora, wanda kuma hakan ya fito daga bakin ministan tsaro a wani bidiyo da ya yi, na cewa zargin da ake masa na cewa bai kawo abin da ya shafi tsaro a jihar Zamfara, ya bayyana cewa a sani cewa ba shi bane gwamna a jihar Zamfara a halin yanzu, don haka bai kamata a zarge shi akan abin da ya shafi tsaro ba.
Na daga Zamfara, duk wanda zai kwaso sharar shi Matawalle ke zuba ma. Don haka mutane Zamfara san yanzu Bello Matawalle ba shi a gwamnan jihar Zamfara ba. Akwai gwamnan da Allah ya rataya mu wannan nauyi na duk hanyar da zai bi ya yi. Misali, sadda ina gwamna, an ɗauki 'yan mata na Jangebe, an ɗauki kuma 'yan makaranta a Kaya, Maradun Local Government. Amma duk da haka ne iya ƙoƙari na, ba tare da gwamnatin tarayya ba, ba tare da tasa baki ba, ba tare da na yi kwakwazo ko na yi wata 'yan murya ba, ne iya ƙoƙari na daidai iya karhin da Allah bani na mulki, ne tabbatar da cewa mutanen na an sako su. Ina tunanin ya kamata kowane gwamna ya mai da hankali ne a harkar tsaro, saboda mi? Saboda ganin cewa kamar ni ina ɗan jiha ko kuma ban iya wani abu.
Hakan ne ya nuna cewa ƙoƙarin mai daraja gwamna da yake shige da fice domin ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun samu zaman lafiya. A makonnin da suka wuce ne aka samu muhimman nasarori da suka shafi Kama miyagun makamai wanda hukumar jami'an farin kaya suka yi, wato DSS, suka samu wasu dumu-dumu tare da kayayyaki na makamai, hatta da makami da ake amfani da shi domin harbo jirgin sama.
Da aka kama wa'annan mutane wa'anda su ne ake amfani da su ana shigo da makamai iri daban-daban da ake hallaka al'umma. To, alhamdulillah, na farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana. Na biyu, ina ƙara godiya ga duka jami'an tsaronmu da suke bakin ƙoƙarin su tabbatar da cewa duk irin waɗannan mutane da ke kawo mana illa a wannan jiha tamu, Allah ya tona musu asiri kuma suna shigowa hannu.
Da wannan muke jinjinawa mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, akan wannan nasara. Haka zalika muna jinjinawa jami'an tsaro na DSS na irin yaƙi da suke yi da kuma nasarar da suke samu a jihar Zamfara ta hanyar ba da gudunmuwa, da kuma jami'an sojoji da su ma suke ba da gudunmuwa domin ganin cewa an samu nasara ƙarƙashin jagorancin His Excellency Dr. Dauda Lawal, Gamjin Zamfara. Fata alkhairi ga mai daraja gwamna.